Amurka ta kama wuta yayin da mutane miliyan 7 suka fito kan tituna a manyan biranen ƙasar suna adawa da shugabancin Donald Trump. Sun ce Amurka ba masarauta ba ce. Masu zanga-zanga sun nemi kare dimokuraɗiyya da hana mulkin kama karya yayin da zaɓen tsakiyar wa'adin majalisa ke karatowa. A labarinmu na gaba za ku ji yadda shugaba Trump ya ci mutuncin shugaba Zelensky a fadar White House a karo na biyu. Zelensky dai ya baƙunci Amurka da fatan samun makaman Tomahawk, amma sai Trump ya buƙaci Ukraine ta miƙa gaba ɗaya yankin Donbass na Ukraine ga Rasha idan yana son kawo ƙarshen yaƙin. A Najeriya kuma za ku ji cewa an yi zanga-zanga a Abuja ana kira da a saki Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar IPOB. 'Yan sanda sun harba hayaƙi mai sa hawaye da kuma kama wasu masu zanga-zanga. Kanu na fuskantar tuhume-tuhume na ta'addanci bakwai, kuma magoya bayansa sun ce ci gaba da tsare shi ba komai ba ne face siyasa. To bari mu fara da Amurka, inda a ƙarshen makon da ya gabata Amurkawa miliyan 7 ne suka fito kan tituna suna zanga-zanga. Mutane miliyan 7 fa, wato mutum ɗaya cikin 40 na duka al'ummar Amurka, sun fito ne domin yin zanga-zangar No Kings, wato babu wani sarki. Zanga-zanga ce da ake yi wa shugaba Donald Trump da gwamnatinsa. Ga yadda abin ya faru. Zanga-zangar ta barbazu a duka manyan biranen Amurka kama daga Chicago zuwa New York, Washington har ma da Los Angeles. Ƙananan garuruwa ma ba a bar su a baya ba. Jimillar mutane miliyan 7 sun taru a cikin birane da ƙananan garuruwa sama da 2,700. Abin da ya sa wannan zanga-zangar ta zama ɗaya daga cikin mafi girma a tarihin Amurka a cikin rana guda. Manyan 'yan siyasa ciki har da gwamnonin jam'iyyar Democrat da sanatocinsu sun halarci wannan zanga-zangar suna masu cewa ban yarda da mulkin kama karya ba, babu sarauta a Amurka, dimokuraɗiyya ce zalla. Ga abin da wasu daga cikin 'yan zanga-zangar ke cewa. Mun gaya wa 'yan majalisa cewa abin da ke faruwa a gwamnatin nan ba daidai ba ne. Dole ne a dakatar da zaluncin wannan shugaba mai girman kai da masu goyon bayansa.
We want to show our support for democracy.
Muna fata domin kare dimokuraɗiyya. Muna adawa da kare iyaka da amfani da iko fiye da kima. Ina ganin lokaci yayi da za mu tsaya tsayin daka. Sai dai duk da girman wannan zanga-zangar har yanzu ba a samu wani rahoton tarzoma, ƙone-ƙone ko kuma arangama da 'yan sanda ba. Zuwa yanzu wannan ita ce zanga-zanga mafi girma da aka taɓa gani a Amurka tun lokacin zanga-zangar George Floyd a shekarar 2020, lokacin da jami'in 'yan sanda ya kashe wani baƙar fata ta hanyar hawaye. Amma wannan karan ba batun launin fata ba ne, batun dimokuraɗiyya ce kanta. Abin tambayar a nan shine, shin menene No Kings? No Kings ba wata ƙungiya ba ce ta siyasa, amma haɗaka ce ta ƙungiyoyi ma'aikata masu fafutuka da kuma talakawan gari. Kowane rukuni yana da nasa dalilin fitowa wannan zanga-zangar. Wasu sun fito ne saboda tsare-tsaren shige da fice na gwamnati, wasu kuma sun fito saboda take haƙƙin 'yan jarida, wasu kuma saboda tsauraran matakan soja a birane. Duk da bambance-bambancen dalilai, saƙonsu ya kasance guda ɗaya ne jal. Wato Amurka ba masarauta ba ce kuma ba za ta bar mutum ɗaya ya yi mulki yadda yake so ba. A shekarar 2025, a irin wannan lokaci mai hatsari ga tarihin Amurka, saƙon siyasa ke bayyana a sarari.
No, President Trump, we don't want you.
A'a, shugaba Trump, ba mu yarda ka zama sarki ba, ba kai ba ma, babu wani mahaluki makamancinka da zai zama sarki. Dimokuraɗiyya ce za ta ci gaba da wanzuwa a Amurka. Za mu ci gaba da kare tsarin dimokuraɗiyya, ba za mu bar Amurka ta zama ƙasar kama karya ba. Mu al'umma ce mai ci gaba da mulki. Kamar yadda aka saba da shi, Donald Trump bai ƙaryata zarge-zargen da ake yi masa ba, sai ma ya juya su ya mayar da su barkwanci.
A shafinsa na Truth Social ya wallafa bidiyon AI da ke nuna shi yana tashi da jirgi mai taken King Trump, wato ma'ana Sarki Trump, yana kuma jefa wa masu zanga-zangar tarkace a kansu. Kuma ba daɗe da wannan ba mataimakinsa JD Vance ya wallafa hoton Trump yana sanye da kambun sarki. Duk da yake hoto ne na barkwanci, amma ma'anarsa ta bayyana sosai a sarari. Wannan shugaban na nuna kamar yana ji da daɗin ikon sarauta. Wannan ne ya sa mutane suka fito kan tituna domin nuna cewa ba su yarda da Amurka ta koma ƙarƙashin mulkin mutum ɗaya ba. Yanzu abin tambayar a nan shine, me zai faru nan gaba? Mutum miliyan 7 ba ƙaramin adadi ba ne. Irin wannan zanga-zangar da ta girma haka tana iya girgiza kowace gwamnati a duniya. Duk da cewa fadar White House na ƙoƙarin raina ƙarfin lamarin, tasirinta na iya zurfafa. Tattaunawar siyasa na ƙara zafi yayin da zaɓen tsakiyar wa'adin majalisa, wato midterm elections, ke karatowa. A yawancin jihohi da aka fi yin zanga-zangar irin su Michigan, Pennsylvania, Georgia da Arizona su ne jihohin da suka yanke hukuncin zaɓen da ya gabata. Ko da a ce kashi kaɗan na waɗanda suka yi zanga-zangar ne suka juya fushinsu zuwa ƙuri'a, jam'iyyar Republican na iya rasa rinjaye a majalisa. Trump, wanda ya hau mulki da burin kafa tarihi cikin ƙasa da shekara ɗaya da ta wuce, yanzu yana fuskantar barazanar adawa da ƙin karɓuwa Amurka. Adadin jama'ar da suka aminta da shi yanzu ya ragu da kashi 37 cikin 100, yayin da Amurkawa ke ci gaba da kuka kan tashin farashin kaya da rashin aikin yi. Sai dai amma akwai babban darasi a nan, domin ba kowace zanga-zanga ke haifar da canji kai tsaye ba. Misali, zanga-zangar George Floyd ta yi girma sosai, amma yawancin gyare-gyarenta sun makale ne a majalisa. Sai dai a wannan karan batu ne na siyasa kai tsaye, batun kujerar shugaban ƙasa, kuma hakan ne sa ba za a iya yin watsi da shi ba. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar Republican ma sun fara nuna damuwarsu, suna masu cewa hoton Trump da kambun sarauta na iya raba masu ra'ayin tsaka-tsaki da jam'iyyar. Masu nazari sun ce ko da zanga-zangar ba ta fitar da shi daga ofis ba, tana iya nuna ƙasar a matsayin wacce ta gaji da tsarin mulkin mutum ɗaya. A taƙaice dai, zanga-zanga a kan tituna ba lallai ta kifar da shugaban ƙasa ba, amma tabbas tana iya girgiza tasirin da ke kare shi. A wani labarin kuma za ku ji cewa duk lokacin da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya shiga fadar White House, abin yana kama da wasan yara, wani lokacin a yi faɗa, wani lokacin kuma a yi raha. Amma a wannan karan lamarin ya kasance tsakanin faɗa da raha. Zelensky ya isa fadar White House da yammacin Juma'a, ya gana da shugaba Donald Trump, an yi barkwanci har ma da dariya da yabo. Ku saurari Trump.
President Zelensky of Ukraine has
Shugaba Zelensky ya jure abubuwa da yawa, kuma mu ma mun jure tare da shi.
endured a lot. I mean, he really has. He's endured a lot, and we've endured it with him.
Kuma zan ce ya yi kyau sosai a cikin wannan jaket ɗin tasa.
And I think he looks beautiful in his jacket. It's a beautiful.
Ko da yake Zelensky bai zo fadar White House neman yabo ba, ya zo ne neman makaman Tomahawk. Tunda Trump ya taɓa ambato yiwuwar bawa Ukraine waɗannan makamai, Zelensky ya yi ta zulmin ya mallake su. Sai dai amma wani kira daga Moscow ya ɓata wannan zulumi. A lokacin da Zelensky yake cikin jirgi zuwa Amurka, Trump ya karɓi kira daga Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha. Sun tattauna na tsawon mintuna 90 cikin yanayi mai kyau. A cewar Moscow, tattaunawar ta kasance mai amfani da ƙulla amana. Amma ga Ukraine abin ya zama abin tsoro da damuwa. Domin ba da daɗewa ba, Trump ya sanar da cewa zai gana da Putin a Budapest, babban birnin Hungary, don tattauna kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, wato kamar ci gaba ne na tattaunawar da aka yi a Alaska. Taron White House da aka shirya domin yin sulhu ya zama wani sabon rikici, domin Trump ya shigo da manufa ɗaya jal, wato yarjejeniyar ƙarni, ma'ana dai Trump ya kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Shi ne taken da yake so ya gani a shafukan jaridu, amma ga Ukraine wannan batu bai zo mata da sauƙi ba. Rahotanni sun nuna cewa Trump ya matsa wa Zelensky da ya amince da ba da wasu yankunan ƙasarsa ga Rasha. A taƙaice dai ya ce ƙasar Ukraine ta miƙa yankin Donbass ga Rasha, yankin da yake da fiye da kilomita murabba'i 50,000, kusan kashi 20 cikin 100 na gaba ɗaya ƙasar Ukraine kenan. Zelensky ya nuna masa taswirar yankin, amma rahotanni sun ce Trump ya jefar da taswirar gefe, yana mai cewa wannan abu ne mai sarƙaƙiya sosai. Ya ƙara da gargaɗin cewa Putin zai rusa Ukraine idan ba a samu cimma yarjejeniya ba. Zelensky ya nuna damuwarsa ƙwarai da gaske, yana mai cewa yana son zaman lafiya.
A ƙarshe dai ran Trump ya ɓaci, Zelensky ya yi tsuru da shi, kuma masu taimaka masa suka fara nuna damuwa kan yadda za su gyara abin da ya riga ya ɓaci.
My opinion, they should
Ra'ayina shine ku dakatar da yaƙin nan take, ku tsaya a inda fagen daga yake yanzu, idan ba haka ba lamarin zai iya rikicewa. Dole kowa ya koma gida, a daina kashe juna. Na faɗa wa Zelensky haka kuma na faɗa wa Putin haka. Na gode sosai.
Told that to President Zelensky. I told it to President Putin. Thank you very much, everybody.
Zelensky ya amsa da cewa,
We trust United States. We trust President that he wants to finish this war, and it's difficult.
"Mun amince da Amurka, mun amince da shugaban ƙasa cewa yana son kawo ƙarshen yaƙin, amma abu ne mai wahala sosai, mai sarƙaƙiya."
It's very tough solution.
Babu wanda ya san ko Zelensky zai samu goron gayyata zuwa taron Budapest, amma alamu sun nuna cewa ba zai samu dama ba. Ga abin da Zelensky yake so. Zelensky yana buƙatar makaman Tomahawk masu cin nisan zango, sannan yana son samun tabbaci daga Amurka cewa za ta ci gaba da bayar da tallafin soji ga Ukraine, da kuma samun damar shiga taron Trump da Putin, amma a madadin haka ga abin da ya samu. Ya samu alkawarin tattaunawa mara tabbas, ya samu ƙuduri a tsatsaye a inda fagen daga yake a yanzu, da kuma shugaban Amurka da ke cewa Donbas a barta kamar yadda take, ma'ana tunda an raba ta, to a barta a hakan. Ga abin da Trump yake cewa da bakinsa. A bar yankin Donbas yadda yake, Rasha ta riga ta karɓe kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na yankin. Ku tsaya haka, a daina faɗa, a daina kashe juna. Idan rikicin yaƙin bai isa ba, to akwai ƙarin rikicin da ya taso daga fadar White House. Wani ɗan jarida ya tura saƙo ga ƙaramar sakatariyar yaɗa labarai Karoline Leavitt, yana tambayar ta shin wane ne ya zaɓi Budapest a matsayin wurin taron. Buɗar bakinta sai ta amsa masa da cewa uwa ce ta zaɓa. Sai kuma ta saka wannan tattaunawa a shafinta na X wato Twitter, tana kiran ɗan jaridar da mai tsatsauran ra'ayi marar gaskiya. Don haka yayin da Trump ke ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe a Turai, sakatariyar ofishinsa na ƙaddamar da sabon yaƙi da 'yan jarida. Hungary ta ce tana shirye domin karɓar taron Trump da Putin. Amma wasu manyan taruka na iya rushewa, ciki har da taro tsakanin sakataren harkokin wajen Amurka da ministan harkokin wajen Rasha. Wato hanyar zuwa Budapest ta fara cikin duhu, Zelensky kuma yanzu ya nufi London, inda zai gana da abokan Ukraine na Turai a taron da zai gudana a ranar Juma'a mai zuwa.
Pour partie physique, pour partie
Za mu ci gaba da tattaunawa, wasu za su halarci taron kai tsaye, wasu ta hanyar yanar gizo, kuma shugaba Zelensky zai kasance a wurin taron. Yaƙin Ukraine dai ya shafe fiye da shekaru 3, kuma har yanzu kashi 1 cikin 5 na ƙasar yana ƙarƙashin mamayar Rasha. Yanzu ma haka abokiyar ƙud da ƙud mafi girma wato Amurka ta fara sauya matsayarta. Don haka ga Ukraine kuɗin da aka jefa yana cikin tsaka mai wuya, wato idan ta yi ruwa rijiya, idan ba ta yi ba masai. Ma'ana dai za a iya sake shafe wani yanayi na hunturu na yaƙi, kuma babu wanda ya san yadda za ta kaya har ma da Zelensky kansa. A wani labarin kuma za ku ji cewa an tashi da zanga-zanga a babban birnin ƙasar Najeriya Abuja saboda ci gaba da tsare shugaban ƙungiyar 'yan aware ta IPOB. Rundunar 'yan sanda ta harba hayaƙi mai sa hawaye a ranar Litini, ta kuma toshe manyan hanyoyi domin hana masu zanga-zanga taruwa. Masu zanga-zangar sun fito ne suna kira da a saki Nnamdi Kanu, wanda shine shugaban ƙungiyar da aka haramta a Najeriya IPOB, wato Indigenous People of Biafra. Yanzu haka yana fuskantar tuhume-tuhume har guda bakwai da suka shafi ta'addanci a babbar kotun da ke Abuja. 'Yan sanda masu ɗauke da makamai da motoci masu silke sun kewaye wuraren zanga-zangar, suna harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa taron. A wasu sassan birnin sojoji ma sun shiga aikin kwantar da tarzoma. 'Yan sanda sun rufe manyan hanyoyi, wanda hakan ya haifar da cunkoso mai tsanani da kuma kawo tsaiko ga masu zanga-zangar.
We are not allowed to protest in this country.
Ba mu da 'yancin yin zanga-zanga a ƙasar nan, ku kalli abin da ke faruwa.
Look at what's going on. The police are shooting at protesters, innocent protesters that don't this country we can't talk.
'Yan sanda suna harbi kan masu zanga-zangar da ba su da makami. Shin a wannan ƙasar ba za mu iya yin magana ba?
We can't raise our voice in this country.
Ba za mu iya bayyana ra'ayoyinmu ba?
They are shooting people that are harmless.
Masu shirya zanga-zangar sun ce jami'an tsaro sun kama mutane da dama, ciki har da 'yan uwan Kanu da kuma lauyoyinsa. Sai dai rundunar 'yan sanda bata tabbatar da hakan ba.
Nnamdi Kanu ɗan shekara 58 yana da fasfo ɗin Birtaniya. Shi ne shugaban IPOB, ƙungiyar da ke fafutukar kafa jamhuriyar Biafra a yankin kudu maso gabashin Najeriya, inda yawancin mutanen Ibo ke zaune. Gwamnatin Najeriya ta ayyana ƙungiyar a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, kuma Kanu ya taɓa fuskantar tuhuma da dama, ciki har da cin amanar ƙasa. An kama shi a karo na farko a shekarar 2015, aka sake shi bisa beli a shekarar 2017, sai kuma aka sake kama shi a shekarar 2021 bayan ya gudu ƙasar waje. Magoya bayan sa sun ce tsare shi na da tushe da siyasa, suna kuma kira da a sake shi tare da janye tuhumar ta'addanci guda bakwai da ake yi masa. Kanu ya musanta duka waɗannan tuhume-tuhume, waɗanda idan aka same shi da laifin za su iya kai shi ga hukuncin ɗaurin rai da rai. Fiye da mutum miliyan 1 ne suka mutu a yaƙin basasar Najeriya da ya fara a shekarar 1967, wato shekarar da aka haifi Kanu, lokacin da yankin kudu maso gabas ya nemi ɓallewa a matsayin jamhuriyar Biafra. Wannan rikici ya bar dogon tarihi wanda har yanzu ke shafar siyasar ƙasar. Duk da girman rikicinsa da gwamnati, Nnamdi Kanu ya ci gaba da kasancewa jarumi a idon magoya bayansa, musamman a kudu maso gabashin Najeriya, inda ake kallon sa a matsayin alamar kare haƙƙin mutanen Igbo da kuma neman 'yancin kai. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.